Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yadda za ka saurari voice recording na WhatsApp ba tare da ka buɗe ba. Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka a cikin wani sabon bidiyo yadda za ka saurari voice recording na WhatsApp ba tare da ka buɗe shi ba. Kafin nan, muna roƙon da ku shigo YouTube ku yi searching na channel mai suna RB1 TV. RB1 TV channel ce da take koyar da kimiyya da fasaha a cikin yaren Hausa. Saboda haka muna roƙon da ku shigo YouTube ku rubuta RB1 TV, channel ɗin za ta fito kamar haka. Sai ku danna alamar subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryensu da zarar sun ɗora. RBTV channel ce da take koyarwa a cikin yaren Hausa, kuma kimiyya da fasaha da sauran abubuwa da take koyarwa. Saboda haka mu je mu fara darasin. To, kamar yadda kuka ji na faɗa, za ku iya sauraron voice recording a WhatsApp ba tare da kun buɗe shi ba, ba tare da kun buɗe shi voice recording ɗin ba. Yanzu alal misali wannan voice recording ne, gashi nan wannan wanda rubuta as account. To ina so na saurari voice ɗin ba tare da na buɗe shi ba. To abin da zan yi da farko, akwai wani application mai suna Tagfaster. Tagfaster, wannan application akwai link ɗinsa a description, na riga da na ajiye shi, zan ajiye link ɗinsa a description da kuma comment na farko, sai ku yi downloading ɗinsa. Bayan ka ɗauko shi, ka install ɗinsa, ka buɗe shi, so sai ka bar shi akan wayar taka. Da ka bar shi akan wayar, sai ka shigo voice ɗin da aka iyo ma. Misali an iyo ma kamar wannan, to gashi nan. Kun san dole sai kun taɓa kansa nan haka, sannan shine zai baku dama ku saurari abin da aka faɗa. To idan ba kwa so ya nuna cewa kun buɗe shi, abin da za ku yi shine sai ku danne shi kamar haka. Bayan ku danne shi, zai wannan kala haka. To daga saman nan sai ku duba ga alamar share, sai ku taɓa ta. Bayan kun taɓa, to zai muku sharing ɗinsa zuwa kamar Facebook, WhatsApp da sauran abubuwa. To sai ku duba inda aka rubuta Tagfaster nan kenan, sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi, to zai kawo muku voice ɗin naku ku saurare shi. Saboda haka gashi nan yanzu kamar haka, gashi nan voice ɗin ya fito. So saboda ina amfani da mic ne, shi yasa ba za ku ji abin ya fito ba. So nan wurin idan kana son ka zaɓe ka yi yayi a slow, nan idan kana so ka yi shi haka medium da sauransu, nan idan kai zai da ƙarfi da sauransu. Kun ga yana gudu ma kamar yadda, amma idan kun yi dai za ku kun ga yana tafiya ba da gudu sosai ba. To haka yake. Wannan shine amfanin wannan application, da shi za ku iya buɗe ko kuma ku saurari voice ɗin da aka turo muku a WhatsApp ba tare da kun buɗe ba. Ƙarshen wannan bidiyo, da fatan kun ji daɗin sa. Kada ku manta ku danna mana like akan wannan bidiyo, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Na gode, Allah ya sa mu dace.